Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Isra'ilawa a karo na 72. A wannan karan za mu tattauna game da bayyanuwar Abu Ubaida da kansa a filin daga. Na san cewa wannan magana ta yi wa da yawa daga cikin ku daɗi, musamman waɗanda suka shiga cikin damuwa sakamakon rashin jin maganganun Abu Ubaida da raɗe-raɗin cewa an kama, an raunata Abu Ubaida ko an kashe Abu Ubaida ko an kashe iyalansa. Duk da yake sautinsa yana fitowa, da yawa wasu suna iya shiga cikin damuwa cewa ko raunata shi ɗin magana ce tabbatacciya, musamman kasancewar sai dai a ji sauti ba tare da an ga hoto mai motsi ba, sai dai a ga hoto marasa motsi. To Abu Ubaida ya bayyana a filin daga, sai dai ya bayyana za mu ji a cikin wannan shiri, kuma za mu saka muku wani ɓangare na bidiyon bayyanuwar Abu Ubaida. Bayan bayyanuwar Abu Ubaida da ɗan lokaci ya fito ya yi jawabi yana mai faɗin irin gagaruman nasarori da suka ci a wannan yaƙi, wanda ya ce zuwa yanzu sun tarwatsa tankokin yaƙin Isra'ilawa guda 825. Haka zalika ya faɗi wani ci gaba da suka samu shine fara harbo jiragen yaƙin Isra'ila, inda ya ce cikin kwanaki biyu kaɗai na ƙarshe, wato daga shekaran jiya waccan zuwa jiya, shekaran jiya waccan zuwa shekaran jiya, sun tarwatsa tankoki, tun da jawabin a jiya sun tarwatsa tankoki a jirage masu kan ungulu na Isra'ila har ɗaiɗai har guda uku, wanda wannan ake ganin kamar wani sabon salo ne yaƙin zai ɗauka. Wannan kuma ya zo a daidai lokacin da ita kanta Isra'ila take shelanta cewa ita fa za ta kawo sabon tsari, marhala za ta tafi kan marhala ta uku a cikin wannan yaƙi. To ga sabon marhala nan ta Hamas shine fara harbo jirage na Isra'ila, wanda wannan harbo jirgin yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa da suka ɗauki hankali a jiya. A cikin jawaban Abu Ubaida ya yi tsokaci kuma ma dai game da wato musayar fursunoni wanda Isra'ila take mafarkin yi bisa sharuɗanta. A jiya a cikin ko a shirin da ya gabata akwai abin da muka ambata muku cewa shugaba Netanyahu ya faɗi sharuɗa uku da Gaza ta zauna lafiya. Inda muka ce da ku gabaki ɗaya sharuɗan da ya gindaya ma'anarsu shine Falasɗinawa su ainihin wato haƙura da 'yancin su, su haƙura da tsarin da suke ganin ya dace da addinin su, su sallama su ci gaba da zama a matsayin bayi na Isra'ila. To kuma dai an tura mu wani sauti wanda ya daidai da shirin da muke a yanzu, shine yanda ƙasar Egypt ta yi wa shugabanni na Falasɗinawa na ƙungiyar Hamas da Al-Jihadul Islami na su amince da tayin zaman lafiya tsakaninsu da Isra'ila bisa wasu sharuɗa da suke nema daidai da abin da su wato muryar Amurka suka sanya. Yana da matuƙar muhimmanci gabanin mu saurari jawaban Abu Ubaida wanda za mu gabatar muku a yanzu, gabanin mu saka muku bidiyon bayyanuwar Abu Ubaida wanda shi ma muhimmin abu ne da kuke jira, mu fara sauraron wannan rahoto na muryar Amurka saboda matuƙar muhimmancin sa, domin zai fassara maganar da Abu Ubaida yayi game da musayar fursunoni cewa ba za su taɓa amincewa da wata musayar fursunoni ba har sai Isra'ila ta janye gabaki ɗaya daga farmakin da take yi a birnin Gaza. Domin a cikin wannan sauti da za mu ji shi kansa na muryar Amurka, za mu ji cewa da Aljihadul Islami da Hamas sun yi watsi da wannan tayi wanda aka biyo ta hanyar ƙasar Egypt, wacce ake ganin ita ce ƙasar da ya kamata ta taimaka Falasɗinawa domin ci gabanta. To wannan shine taimakon da ita fa ta ɓangaren take zaton za ta iya ba su, sai dai duniya musamman ƙasashen musulmi za su kalli wannan a matsayin taimako ko za su kalle shi a matsayin wani munafici na raba al'ummar Falasɗinawa da ƙasar su tare da bawa Isra'ila lagon shiga cikin ƙasar. Allah ya kyauta.
Lafiya a daidai lokacin lamarin da ke disasar da kyakkyawan fatan tsagaita wuta da ma samar da dawwammamen zaman lafiya a daidai lokacin da adadin asarar rayuka ga ɓangarorin biyu ke ƙara ƙazanta. Wakilinmu Mahmud Yaya Azare na ɗauke da ƙarin bayani.
Kafafen yaɗa labaran Isra'ila da na wasu ƙasashen Larabawa dai sun bayyana cewa ƙungiyar Hamas da ƙungiyar Islamic Jihad da ke wakiltar al'ummar Falastinawa a tattaunawar da ake a ƙasar ta Masar sun yi fatali da tayin da ƙasar Masar ta musu na cimma yarjejeniyar zaman lafiya da Isra'ila, wacce ta ƙunshi matakai uku da za su kai ga cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsu da juna. Yadda a matakin farko ƙungiyar ta Hamas za ta saki tsofi da yara ƙanana da mata. A madadin ita ma Isra'ila za ta saki tarin fursunonin Falastinawa da ta jima tana kama da su. A yayin da a mataki na biyu Isra'ilan za ta lamunta da dakatar da buɗe wuta kan zirin Gaza baki ɗaya. A madadin jagororin ƙungiyoyin na Hamas da Jihadul Islami za su fice daga zirin na Gaza su samu mafaka a wata ƙasa ta daban, kamar yadda mataki na uku na yarjejeniyar ya tsara cewa za a kafa gwamnatin ƙwararru da za ta ƙunshi jagorori daga ƙungiyar ta Hamas da kuma ƙungiyar Fatah ta Falasɗinawa da ke gaɓar yamma da kogin Jordan, a matsayin waɗanda za su jagoranci gudanar da mulki a zirin na Gaza.
Tuni dai ƙungiyoyin fafutuka na al'ummar ta Falastinawa suka yi fatali da wannan tayin, yadda a karan farko jagoran ƙungiyar Hamas Yahya Sinwar, wanda aka daina jin ɗuriyarsa tun bayan ɓarkewar yaƙi tsakaninsa da Isra'ila kwanaki 82 da suka gabata, ya fito ƙarara ya sanar da tura rubutacce wasiƙa ga jagorori da wakilan ƙungiyar da ke tattaunawa a Masar. Wasiƙar da ta ƙunshi aniyar ƙungiyar ta jajircewa da ci gaba da gwabza yaƙi da Isra'ila har sai haƙarsu ta cimma ruwa. Ga ma abin da wasiƙar ta ƙunsa kamar yadda tashar talabijin ɗin Al'arabiya ke karantowa.
أن كتائب عز الدين القسام تخوض معركة شرسة.
Ya ce dakarunmu na Izzuddin Al-Qassam a halin yanzu suna fafata mummunan gumurzun da a tarihin su ba su taɓa yinsa ba da dakarun Isra'ila 'yan mamaya. Sun kuma yi nasarar kwantar da dakarun sojin Isra'ila kimanin 5,000, wasunsu an kashe su, wasu kuma na nan rai kwakwai mutu kwakwai. Abin da yake wajibi a gare ku shine a yanzu ku bi matakan da za su kai ga tallafawa waɗanda aka yi wa rauni.
تضميد جراح الناس.
Wannan wasiƙar ta shugaban Hamas ɗin da ya fitar dai yana zuwa ne a daidai lokacin da kafofin yada labaran Isra'ila ke bayyana cewa Isra'ilan ta fara shirin ƙaddamar da mataki na uku na samaman da take a zirin Gaza, yadda ta sanar da janye dakarun sojinta na 'yan kundin bala da ake kiransu Golani, waɗanda Isra'ilan ta tabbatar da cewa mayaƙan Hamas sun yi musu mummunan barna, kamar yadda wani daga cikin sojojin Isra'ilan da aka raunata ya dawo gida ke bayyanawa Majalisar Dokokin Isra'ila Knesset.
עכשיו אני מדבר איתכם RPG יריות!
Ba ku san irin tashin hankalin da na gani ne da 'yan uwana da muke fafatawa a filin daga ba. Har yanzu hanta ta na ci gaba da kaɗawa saboda a filin daga sakamakon ruwan rokoki da ake mana da kuma bulbulowar mayaƙan Hamas ta ƙasa ta sama. Ko zama mu sha ruwa mu ci abinci ba ma iya yi, hatta fitsari sai a cikin wandona nake yi. A yanzu haka da na dawo gida ba na iya yin bacci sai na sha giya na bugu. Ku taimaka ku fitar da 'yan uwanmu daga cikin wannan mummunan bala'in.
הידיים שלי, איפה אתם?
To sai dai a nasa ɓangaren Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sake shan alwashin ci gaba da fafatawa har sai abin da hali ya yi.
גם מדינות אחרות צריכות להבין.
Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To ƙarshen rahoton.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan sharuɗa guda uku wanda Isra'ila ta gindaya a harshen ƙasar Egypt sharuɗa ne da ma'anarsu su ma shine wato Falasɗinawa su haƙura da 'yancin su, su bar abin da suke fafutuka a kai, su miƙa wuya su zama bayi na wato ko Yahudawa. Wanda waɗannan sharuɗan su ne dai haƙiƙanin sharuɗan da muka gaya muku Netanyahu ya gindaya, domin waɗancan sharuɗan su ne: na ɗaya, a rushe ainihin ƙungiyar Hamas; na biyu, al'ummar Gaza su ajiye makamai, a daina samun musallahai a cikinsu, su zama zallar fararen hula. Abu na uku, al'ummar Gaza malaman addinin su canza tsarin karantarwa, a daina koya musu tsaron ra'ayin addinin musulunci da tsauran kishin Falasɗinawa, a nuna musu muhimmancin Yahudawa, a daina zuga su akan kashe Yahudawa. Wanda ga baki ɗaya waɗannan maganin da yake faɗi, shin su a ƙasar su, a yankin su, Isra'ila za ta yadda ta ajiye makamanta? Shin Isra'ila za ta yadda gaba ɗaya ƙasar ta ya zama ba wani tsari na tsaro? Domin duk mutumin da yake yaƙi da kai ya ce sharaɗin ku zauna lafiya shine ka daina tsare kanka, shin wannan yana so ku zauna lafiya? Amsa anan shine ba neman zaman lafiya yake da kai ba, yana neman ganin bayan ka ne. Shin canja tsatsauran ra'ayin addinin musulunci, shin Isra'ila za ta yadda ta aje tsatsauran ra'ayin Yahudanci, aƙidar Sihoniya wato Zionist, wacce aƙida ce da hatta a cikin Yahudawa suna ganin aƙida ce mai tsauri wacce ta wuce gona da iri? Da haka an tallata wa Hamas wasu buƙatu waɗanda ba zai yi su karɓa ba. Da haka waɗannan sharuɗa da muryar Amurka ta kawo, ma'anarsu tana koma ga waɗancan, shine wato al'ummar Gaza su ajiye makamai, shugabannin Hamas su fice, ma'ana sun saki iko da birnin Gaza kenan. Idan suka saki iko da birnin Gaza, shikenan sun ajiye makamai, shikenan babu wasu musallahi a cikin ƙasar sai wanda Isra'ila ta gindaya ta sanya. Sai za ta ce za su saka kwamiti na ƙungiyar Hamas da Aljihadul Islami, amma ba fa waɗancan ba, su da kansu su za su saka, za su ƙirƙiro waɗannan ƙungiyoyi. Kaga kenan babu Hamas a taƙaice sai suna, babu Aljihadul Islami sai suna, babu wata ƙungiya mai fafutukar neman haƙƙin Falastinawa sai a suna. Shin zai yi Hamas da Aljihadul Islami su amince da wannan tayin? Ba za su taɓa amincewa ba har abadan abada. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu tafi kan gaba ta gaba, shine bayyanuwar kakaki na ƙungiyar Hamas wato Abu Ubaida, inda aka ga ya bayyana a yanayin da ya saba fitowa. Sai dai an gan shi a yanayin da ba a zaci haka za a gan shi ba. An gan shi cikin ƙarfi, ya ƙara ƙiba da ƙarfi, babu wani alamu na larura da ke tattare da shi sabanin abin da ake zato. Bari mu saka muku wani ɓangare na wannan bidiyo na bayyanuwar Abu Ubaida.
An yi tambayoyi game da shi wannan bidiyo, shin yaushe ya bayyana kuma ina ne inda aka ga Abu Ubaida? Amsoshin da aka samu shine Abu Ubaida ya bayyana ne a shekaran jiya waccan, kuma gurin da ya bayyana akan titin Salahuddin ne da ke birnin Khan Yunis, wanda har zuwa yanzu ana ba ta kashi tsakanin sojojin Isra'ila da na Falastinawa a wannan yanki. Da haka ne ake ganin Abu Ubaida ya fito ne don ya nuna wa duniya jarumtarsa da kuma rashin tsoronsa da tabbatar da cewa yana nan lami lafiya, da wanda yake zaton an raunata shi ya daina tunanin haka. Wannan ita ma wata bulala ce mai zafi Abu Ubaida yayi ga Isra'ila. Bayan wannan bayyanuwa ta Abu Ubaida da yaɗuwar wannan bidiyo da ɗan lokaci, Avichay Adraee, wanda Lieutenant Colonel ne na sojojin Isra'ila, wanda ya shahara sosai wajen yin martani a wani lokacin a shafin Al Jazeera da wasu shafuka cikin harshen Larabci, amma kuma Bayahude ne. Ko dai ya zauna cikin Larabawa ya fuskanci ya iya Larabci, ko kuma a asalin Balarabe ne wanda ya zama Bayahude. Domin kun san cewa akwai Yahudawa har a cikin Larabawa. Akwai Yahudawa Turawa, akwai kuma wasu Yahudawa a cikin Larabawa. Kamar da ake iya samun wani Bayahude baƙin fata, duk da yake su suna cewa addinin su ba shiga ake ba, wato addini na gado iyaye da kakanni. To amma dai akwai wasan ra'ayi irin nasu kuma suna hidimta musu dare da rana. To wannan mutum Avichay Adraee ya fito cikin wani takaitaccen bidiyo martani ga Abu Ubaida, inda ya ce
نسائنا يخضن أشرس المعارك في عمق غزة بمشاركة رجال جيش الدفاع كاشفات شامخات الرأس في الدفاع عن أقدس القضية.
yake cewa ga matanmu nan suna kutsawa cikin yaƙuƙuwa masu hatsarin gaske a cikin ƙurumin Gaza tare da maza domin kare kai, fuskarsu a buɗe, kansu a sama, yayin da wasu maza da ke yaƙin ta'addanci a cikin ramuka suna ɓoye-ɓoye kuma suna rufe fuskokinsu da mayafai matsorata.
أشباء الرجال متحدثين باسم الإرهاب وقاداته في الجحور مختبئين ومتخافين.
Wannan magana ta Avichai da ya faɗa na cewa ainihin Hamas matsorata ne saboda suna rufe fuska ko suna ɓoye-ɓoye a cikin rami, sojojinsu mata ma fuskarsu a buɗe take balle maza. Wani abu ne mai ban dariya Avichai ya faɗa, domin kuwa kowa riga ya san cewa faɗan Falasɗinawa da Isra'ila faɗa ne tsakanin wata ƙungiya da ƙasa wacce aka ayyana ta a matsayin ƙasa mai cikakken ‘yanci. Sojojin Isra'ila suna da ‘yancin da za su kewaya yanzu duk inda sojin Isra'ila zai je, zai je a duniya a matsayinsa na ‘yantaccen mutum. Shin Hamas suna da wannan ‘yancin? Ba su da wannan ‘yancin. Wannan ƙyalle da suke sawa a fuskar su da makamai da suke riƙewa da ramukan da suka gina shine ‘yancin su. Duk inda za su je a duniya farautar su ake. To kaga kenan ka ce sun zama matsorata, wannan abin kunya ne a ce soja ya furta wannan kalmar. Inda a ce faɗa ne ake tsakanin gwamnatin Isra'ila da gwamnatin Falastinawa, sojan ƙasa da ƙasa, sai su faɗi haka. Da haka abu ne a fili dalilin da yasa Hamas suke rufe fuska. Wannan shi ma tsaro ne wanda daidai yake da irin tsaron da ita Isra'ila take baiwa ƙasarta na sanya dukkan wasu na'urori waɗanda suke kishiyantar makamai masu linzami, wato makamai na'urori na ɓata harbin makamai masu linzami. In banda haka sai a ce to su ma Isra'ila makamai da suka sa na na'urori waɗanda an harba masu rokoki ba za su shiga ƙasa ba, sai a ce tsoro ne. Sai a ce ku cire ku fito filin daga, yanda Hamas suke fito muku ta ko ina in kun shiga Gaza, me zai hana kuma ku bar garin ku a buɗe a kutsa muku, kuma ku fito ta ko ina kamar da Hamas suke? Da haka magana ta gaskiya, Avichai ya faɗi magana da shi kansa ya san cewa masu tunani za su yi masa dariya. Sai kuma muhimmin abu na gaba shine sojojin Isra'ila waɗanda aka raunata sun ƙi yadda da ziyarar da shugaba Netanyahu zai kai musu. Yayi yayi ya haɗu da su, sun ƙi yadda ya amince, sun ce su ba su amince ya shigo inda suke domin ya duba su ba. Wanda hakan ke nuna maka sun yi tsananin fushi da shi Netanyahu. Wannan kuma ba yau suka fara ba, a asibitin Shiba kwanaki 9 da suka wuce nan ma Netanyahu din ya je ziyara, suka ƙi yadda su haɗu da shi. Me yasa waɗannan sojojin na Isra'ila waɗanda aka raunata suka wannan tawaye? Saboda su suka san me suka gani, su suka san musibar suka gani. A gaban su aka kashe ƴan uwansu da dama, su ma kuma ga irin raunin da aka ji musu, wani daga cikin su ya makance har abada, wani ya gurgunce, ga su nan dai, kuma shi ne ya jaza musu. Dole ne za su kullace shi, dole za su yi fushi da shi. Duk wani ba Isra'ili da za ka ga yana goyon bayan abin da ake na wannan yaƙin, wataƙila bai shiga filin daga ya gani ba, ko kuma ba a taɓa wani nasa ba. Shi yasa a halin da ake cikin yanzu Netanyahu yana ci gaba da fuskantar matsi ƙwarai da gaske a cikin Isra'ila. Yana fuskantar matsi daga cikin gwamnati da wajen gwamnati. Inda muka ce muku shugabanni na hukumomin tsaro na ƙasar Isra'ila sun zauna da shi, sun ce har sau uku suna ƙoƙarin su hana shi, su matsa masa akan ya amince a tsagaita wuta ko a janye yaƙin ma gaba ɗaya, amma ya ƙi amincewa, ya ce shi fa ba za a daina wannan yaƙi ba har sai ya ga bayan Hamas. Sai dai abin da nake tabbatar muku zuwa yanzu, matsin lamba da yake ci gaba da gani, na ɗaya daga fararen hula, na biyu daga wasu daga cikin hukumomi na soji, na uku daga wasu daga cikin ƙungiyoyi na Isra'ilawa na ciki da waje, da kuma ƙasar Amurka ita kanta jami'anta sun matsa lamba sosai ga Biden akan a tsagaita wannan yaƙi. Alamu suna nuna cewa wannan yaƙi ya taho ƙarshe. Hatta wannan tayin da suke yi a yanzu kusan ya zama wani abu da masu tsokana ke faɗi game da masu faɗa: ku riƙe ni ku bar saki na. Mutum ne ana faɗa, a ƙa'ida ana riƙe shi kamata zai ce ku sake ni in je in kara da wannan nake kara, amma sai ke harguwa na cewa ku riƙe ni ku bar saki na, ma'ana yana so a raba wannan faɗa. To saboda haka Isra'ila ta ginda waɗannan sharuɗa waɗanda ita kanta ta san ba zai yi Hamas su amshi waɗannan sharuɗa ba. A ba tare ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da jawabin Abu Ubaida Mai magana da yawun Kata'ibul Qassam, inda ya faɗi nasarorin da suka samu a wannan yaƙi tare da yin facakali da dukkan buƙatun da Isra'ila ta bujiro musu da su.
يا أمتنا، يا كل أحرار العالم، إننا إنما نقاتل منذ عقود وصولا إلى طوفان الأقصى من أجل شعبنا وأرضنا ومقدساتنا وأقصانا وسط خذلان رسمي مقيت من أنظمة ومجتمع دولي تحكمه شريعة الغاب ويتحكم فيه.
Yake cewa muna yaƙi tun shekaru masu yawa har zuwa kan yaƙin ambaliyar Ƙudus saboda ƙwatar 'yancin mutanenmu da ƙasarmu da guraren bautarmu da Ƙudus ɗinmu a tsakiyar ƙin taimakonmu da aka yi a hukumance wanda ƙungiyoyi da ƙasashen duniya suka yi mana, waɗanda shari'ar dabbobin daji ke jagoranta, kuma Yahudawan Sihiyoniya na White House ke yin hukunci a cikinta, azzalumai masu kashe mutane, matsafa waɗanda suke so su cewa duniya tarihi ya fara ne daga ranar 7 ga watan Oktoba. Suna nuna cewa kamar ba su san kisan mummuke da ake yi wa mutanenmu ba da sannu-sannu shekaru masu yawa cikin Yahudanci da korar 'yan ƙasa gami da mamaye wajensu, tare da sanya ƙazanta a masallacin Ƙudus da sanyawa Gaza takunkumi gami da ta'addanci akan fursunonin yaƙi, tare da sanya al'ummar mu gudun hijira ta kowace hanya. Sannan kuma suka dawo suna kukan ƙarya yayin da muka yi wa sojojin su bugu na ƙarni guda, muka sa su girbar abin da suka shuka, muka gaya wa duniya cewa mu mutane ne da ke neman 'yanci da rayuwa. Daidai da rana ɗaya ba mu taɓa kasancewa masu neman yaƙi da rusau ba. Abin da ya kamaci Yahudawan Sihiyoniya na gabas da yamma su yi ikirari da haƙƙin al'ummarmu su kawo ƙarshen mamaya, sai dai sun zaɓi ɓata lokaci domin biyan buƙatar 'yan mamaya masu laifi domin su kashe al'ummarmu, su shafe labarinmu daga ban ƙasa. Sai dai mu a matsayinmu na mutanen da ke da haƙƙi da sha'ani da saƙo, kuma a matsayinmu na jagorori amintattu masu tsare waɗannan haƙuƙuwa, mun ci gaba da tanadi da yaƙi saboda mun san cewa ba a ƙwatar 'yanci sai da ƙarfin tuwo, domin dukkan ƙasashen da aka mamaye sun ƙwace 'yancinsu ne ta hanyar zubar da jini da tarwatsewar jiki da yaƙi. Muna da shaida da dalili a Vietnam da Afghanistan da Afirka ta Kudu da Iraki da Lebanon da Algeria da wasunsu masu yawa. Bayan haka, bayan kwanaki 83 da fara wannan yaƙi da wannan ta'addanci, muna tabbatar da abubuwa kamar haka. Na ɗaya, har yanzu mujahidanmu suna nan a filin daga suna shan gaban ta'addanci a cikin juyawar shekaru da kwanaki da awanni. Adadin tankoki da motocin yaƙin da mujahidanmu suka kai musu hari tun daga fara ta'addancin kan tudu sun ɗara sama da tankoki da motocin yaƙi guda 825, waɗanda sun haɗa da motocin sojoji da tankoki da buldozoji da bus-bus da tankar Merkava. A kowane waje mujahidanmu suna ci gaba da janyo wa makiya mummunar asara a duk inda suka kutsa, suna girbe rayukan sojojinsu masu yawa goma da goma, suna zartar da fafatawar yaƙi da tankoki da sojojin ƙasa, suna barin tarihin wata irin jarunta wacce babu kamarta, kuma suna zaɓar inda za su kai hari, suna tsara yadda za su daki makiya a wajen yaƙi ta hanyar amfani da dukkan kayan yaƙin da suka samu daga cikin bindigun machine guns da pistols da bindigu masu hangen nesa da bamabamai na hannu da nakiyoyi da anti-armor da anti-fortifications, tare da jifan taron makiya da makamai masu linzami na motor shells da rokoki, kamar yadda mayakanmu suka zartar da ayyukan soja na musamman inda suka dawo suna iya tarwatsa kayan yaƙin makiya waɗanda ba sa iya tarwatsuwa a cikin sojojinsu da rundunarsu, tare da shirya kwanton ɓauna a cikin gine-gine gami da tada musu ababen fashewa alhalin mahara suna ciki, tare da tada bamabamai a gonar alkam, tare da kai hari akan jirage masu saukar ungulu guda uku na makiya ta hanyar amfani da rokokin anti-flying missiles a cikin kwanaki 2 na ƙarshe. Tabbas halin rauni da rudewa da kiɗimewa da make-make sun zama tabbatacciyar sifar makiya a fili, babu kokonto akan haka. Da haka Hamas tana kiran kowa da kowa daga cikin al'ummarmu da 'yan ƙasarmu da su zo su ɗauki fansa akan waɗannan maƙiyan namu masu fankama, waɗanda sojojinsu ba su da wata taɓukawa da za su iya fuskantar masu haƙi da ƙasarsu da azama. Mun yaɗa hotuna masu yawa waɗanda suke tabbatar da cewa mujahidanmu sun kai hari kan sojoji da tankokin yaƙinsu, kuma wannan ɗan kaɗan ne daga cikin mai yawa daga cikin ayyukan sojinmu a ban ƙasa. Na biyu, abin da ya fi cancantar mu shine dakatar da ta'addancin da ake aikatawa akan al'ummar mu tare da kawo ƙarshen yaƙin kare dangi na 'yan Nazi 'yan ta'adda wanda makiya ke kutsawa tsawon sati 12 akan al'ummar mu daga cikin fararen hula waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, bayan rushewar su a ranar 7 ga watan Oktoba tare da tsanantar rashin nasarar su a yaƙin kan tudu. Game da ƙasashen duniya, duk wanda suka cancanta, babu wanda ya motsa domin dakatar da ta'addancin su. Muna sanar da girman ciwo da tsanani na rashin tausayin da al'umma suke fuskanta akan idon duniya. Wannan duniyar 'yar constitution wacce aka raba ikonta tsakanin 'yan ta'adda azzalumai da 'yan ba ruwana masu sanya ido wutar sale gajiyayyu. Duniya tana kallon rundunar ƙauran mata matsorata suna huce haushinsu akan waɗanda ba su ji ba su gani ba amintattu. Alhalin mu ne muka kayar da ta'addancin su, kuma jajircewar mujahidanmu a fagen fama za ta ci gaba da taka musu birki tare da karya lagon su akan manufofinsu. To bisa wannan, daga yanzu babu wata maganar yarjejeniyar musayar fursunoni da sauran bukatun da za a kawo waɗanda za mu iya karɓa matuƙar ba a dakatar da ta'addanci akan 'yan ƙasarmu gabaki ɗaya ba. Na uku, abin da ya faru a ranar 7 ga watan Oktoba Zai ta zama a matsayin wani rami mai zurfi, a matsayin wata alamar raba gaddama a tarihin kokowa tsakanin al'ummar ta Falastinawa da waɗannan 'yan mamayar. Kuma abin da makiya ke aikatawa a cikin tsawon kwanaki 83 duk ƙoƙari ne na gusar da tare da shafe wannan babban taban na hoton karyewar mamaya da sojojinta 'yan ta'adda. Sai dai kowane titi da yanke na zirin Gaza zai wanzu a matsayin mafi girman shaida akan girman al'ummar mu da jarumtar dakarunmu na muƙawama wajen tunkarar dabbancin waɗannan maƙiyan tare da masu goya musu baya daga cikin masu ƙaryar wayewar Turawan Yamma da ƙaryar kare haƙuƙuwan ɗan adam. Domin Gaza ta kunyata dukkan wata ƙungiya ko cibiya ko kwamishin na ƙarya da abin kunya waɗanda suke ɗaukar takobin haƙƙin ɗan adam wajen kai hari akan al'ummar da aka raunata tare da ƙyalanta mummunar surar sojojin zalunci da ta'addanci. A ƙarshe, ya ku 'yan ƙasarmu masu yawan kyauta, ma'abota haƙuri da nasara, ku sani cewa abin da waɗannan maƙiyan namu matsorata suka iya kawai shine rusau da kisan kai. Suna maimaita wautar da suka jima suna maimaitawa tsawon shekaru, shine isar da saƙon neman shawo kan al'ummar mu da cewa Hamas ba su da amfani. Sai dai muna cewa mu muna tare da 'yan ƙasar mu a cikin zatin ramin ƙasa. Za mu gina abin da 'yan mamaya 'yan Nazi suka rusa, kuma za mu yi tarayya da 'yan ƙasar mu wajen cin duk abin da suka ci, gurasa ne ko ruwa. Kuma wannan ta'addancin da ƙarfin Allah sai ya rushe nan ba da jimawa ba. Kuma mutanenmu za su fito kansu a sama, wanda ke tattare da girma da ɗaukaka. Kuma duk wani ɗigon jini da ya zuba na shahidin da aka kashe ko aka raunata a wannan yaƙin zai zama shaida akan nasara da buɗe mai girma da ‘yanci da ke tafe da izinin Allah. Don haka ‘yan ƙasarmu masu girma, ku kwantar da hankalinku, domin kuwa da jajircewarku da tabbatuwarku da kuma yaƙin ambaliyar Kudus kun ƙera makarar binne wannan mulkin na mamaya mai gushewa. Kuma tabbas zubar da jinanan fararen hula da ake yi alama ce ta raba gaddama cewa za a halaka makiya a shafe su. Wannan abu ne tabbatacce na wajibi da nassin shari'o'in da Allah ya saukar daga sama da kuma darasin da aka koya a tarihi da jarrabawar rayuwar al'umma. To in uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, idan muka nazarci maganganun Abu Ubaida a gurguje za mu fahimci duka duka Abu Ubaida yana tabbatar da samun nasarorinsu a cikin wannan yaƙi na ɗaya kenan. Na biyu, yana ƙoƙarin tabbatar da gajiyawar sojojin Isra'ila na biyu kenan. Abu na uku, Abu Ubaida yana ƙoƙari ya kwantar da hankalin al'ummarsa akan wato kiranye-kiranye da suke iya samu daga sojojin Isra'ila ko gwamnatin Isra'ila na su ba da haɗin kai don a ga bayan Hamas. Idan suka aikata haka, Isra'ila za ta gina musu aljannar duniya a Gaza. Inda ya bayyana cewa su ɗin da ke ƙasa su ne ke fafutukar kwata musu ‘yanci, kuma da izinin Allah za su karya mamaya, balma kiranye-kirnyen da suke yi wauta ce da suka jima suna yi. Da sannu za su kawar da ikon wato Falasɗinawa a Isra'ilawa a cikin Gaza, sannan su fito da izza da girma su kafa gwamnatinsu ta ainihin Hamas, wacce za su yi tarayya da talakawansu wajen cin gurasa in talaka gurasa suka ci da shan irin ruwan da suka sha. Takaice suna nuni da cewa duk abin da Isra'ila take kiran za ta gina masa na aljannar duniya rudi ne, domin kafin haka an sha yin haka kuma ba a yi nasara ba. Amma su idan suka kafa gwamnati, to fa za su yi adalcin da abin da talaka zai ci shi mai mulki zai ci a cikin ƙasar. Batun musayar fursunoni, ya yi watsi da wannan kiran da Isra'ila suka yi. A cewarsa babu wani abu da zai tabbata na ainihin wato musayar fursunoni a karo na biyu ko wani kira da Isra'ila take yi na wato sulhu tsakaninsu da ita har sai sun janye kisan gillar da suke wa al'ummar Gaza. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu.